Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Idan abu ta gani ya burge ta kuwa, haka za ta nuna masa, ta ce ya ba ta kuɗi ta siyo musu ita da Safiya. Shi kuma Allah ya ɗora masa ƙaunar matarsa, irin mazan nan ne masu bauta wa mata, sam baya mata musu. Yanzu ma haka ya siyo kayan bacci guda uku, ta ce saura uku, shi ne sai jiya ya kawo, yau ta kawo wa Safiya. Bayan sun gama gaisawa, Salma ta yi mata raɗa, sannan suka fita tsakar gida suka shimfiɗa tabarma. Amira tana zaune daga ƙofar ɗakinta tana chat. Safiya ta shiga ɗaki ta fito da ledar da Salma ta shigo da ita. Salma ta ce, "To me muka samu?" Safiya ta ce, "Me na samu dai? Abin arziki na jiya baban Na'ima ya siyo mini." Ƙirjin Amira ya wani sauti dum. Ta ƙwallo gefen ido daidai lokacin da Salma take ɗaga kayan baccin. Ta yi wata guɗa ta ce, "A lallai baban Na'ima ashe har yanzu bai daina siyo miki wannan kayan harkar ba." Safiya ta ce, "Ai shi in dai muka ɗan samu matsala ya min faɗa yana fara fushi sai ya rasa natsuwa, sai ya yi ta mini siyayya yana bani haƙuri ko kuma haka kawai na ga alert." Salma ta ce, Ashe bai manta da tsohuwar zuma ake magani ba, kuma ya ga babu ciki babu goyo. Ya ce bari na dawo nan na buɗe sabon amarci. Suka tafa suna ta shewa. Amira ta kumbura sai dai tana shakkar anya da gaske ne kuwa ba ta gama sarewa ba. Sai da Safiya ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi ta miƙa wa Salma ta ce, "Ga kuɗin ankon Fati, sai jiya ya bani." Salma ta ƙirga kuɗi ta ce, "Yo na ga 20,000, ai atamfar 8,000 ce." Safiya ta ce, "Eh, ai da yake na ce har da mayafi za mu yi anko. Ki sai min atamfar, sauran kuɗin ki ba wa Yaya Aminu ko yashi a siya a ƙara wani abun a ginin gidana." Sauran ƙiris Amira ta ƙware da yawun bakinta, ganin baƙin ciki zai daskarar da ita. A zaune sai ta tashi wuf ta shige ɗaki. Salma ta bi bayanta da gwalo, su ma suka shige ɗaki. Kafin ta tafi sai da ta kwantarwa Safiya da hankali sosai, ta kuma kawo mata masu kayan aiki ta ce ta gwada, ta yi alƙawarin za ta gwada duk da a tsorace take, gani take kamar za a gane. Da daddare yana dawowa ya yi ɗakin Amira, kasancewar ranar kwananta ne, tana zaune ta kasa saita zuciyarta ballantana ta kalle shi. Yana ajiye ledar hannunsa ya ce, "Baby." Ta ce, "Salis, don Allah kar ka sake ce mini baby, ga baby can a ɗakinta." Ya ce, "Subhanallahi, me ya faru kuma?" Ta ce, "Ashe dama duk bambamin da kake yi idan matarka ta taɓa ni na ƙarya ne? Ashe a bayan idona ta fi ni daraja? Wato kawai kana yi ne don kar su Hajiya su gane baka karɓe ni hannu bibbiyu ba." Salisu ya tsani faɗan rashin dalili, don haka a ɗan hasale ya ce, "Ya kike ƙoƙarin zagina ne? Me ya faru? Me na miki?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wannan satin na tambaye ka kuɗin anko babbar ƙawata, ka ce mini na yi haƙuri akwai kuɗin da kake tarawa tukunna. Ashe Safiya kake tarawa kuɗin. Ka siyo mata kayan bacci sai ka saka ni a ɗaki ka dinga ce mini yanzu ka san ka yi aure, ashe doluwa ka mayar da ni." Salisu ya rasa ta inda zai fara.
Saboda sam bai fahimci komai a maganarta ba. Ta tashi za ta shige ɗakin gado. Ya riƙo hannunta ta fisge. Ta ce, "Malam, sake ni, ba ka da abin da za ka faɗa mini." Ta shige ɗaki, ya bi ta ta kwanta a gado ta fara kuka. Ransa ya fara ɓaci amma baya son ganinta a damuwa ko don ƙaramin cikin da yake jikinta. Ya ce, "Haba baby, don Allah ki mini bayani." Ta ce, "Ashe matarka har fili ka siya mata take gini ko?" Dariya ya ɗanyi ya ce, "Safiya ce mai ginin fili?" Ta ga raina mata hankali yake son yi, don haka ta ce, "Shi kenan, yanzu na san matsayina, don Allah je ka." Ya ɗaga ƙafa alamar babu damuwa ya fita saboda ya ga kamar ba ta cikin natsuwarta. Daga baya ta yi masa bayani idan ta shirya haka aka bar zancen. Ba ta sake masa ba, shi ma bai yi mata ba. Abin ya mata ciwo sosai, don haka ta faɗa wa babarta, ita ma sosai ta ƙara tsorata. Amira ta ce, "Gini kuma? To ashe ma ta gama yashe shi tsaf. Tana ta tatsar shi tana gini saboda ke wawiya ce kina ta ƙafafa kin karɓa gida, ke ce mace. Ashe bariki suke miki ita da shi ɗin. To wallahi ki tashi tsaye ki matsa lamba, dole ke ma ki samu naki filin kafin ki haihu. Idan ya so wanda za mu yaga idan kin haihu sai a fara ginin da shi." Amira ta gamsu sosai kuma ta saka a ranta tun daga yanzu za ta fara yi masa bani-bani ko da cikin jikinta ta fake ai za ta tara. Bayan kwana 2 Salis ya wayi gari da wani abin al'ajabi. Ya nemi gajerun wandunansa kaf ya rasa ko ɗaya. Abin ya bashi mamaki har sai da ya tambayi matan nasa duk suka ce ba su gani ba. Haka ya siyo wasu ya saka a zuciyarsa babu abin da zai faru. Aikin jinnu ne. Kwana 3 da faruwar haka da safe zai kai Amira asibiti. Don ta ce kwana 2 ba ta ji motsin cikinta ba, so ta yi ko 10,000 ce ya bata ta fara taron da ita. Sai ya ce su je ya kai ta asibitin a gani. Ta ji haushi sosai tana tunanin me za ta ce idan aka yi scanning aka ga lafiya lau kuma dama cikin bai fara motsi ba ma. So take ta ɓata masa lokaci. Ya gaji ya ce ya yi latti tafiya kasuwa, sai ya ba ta kuɗi ya ce ta tafi. Don haka take ta jan jiki tana nuƙu-nuƙu. Ya gama shiryawa yana tsaye a tsakar gida sannan ta fito ta shiga wanka. Safiya ta fito ta ce, "Baban Na'ima, don Allah dubo min takardar haihuwar yaran nan. Baba ne ya ce zai turo a karɓa. Ban san me zai yi ba." Bai ce komai ba ya shiga ɗakin nasa yana tsaki. Har karkarwa take ta yi, sauri ta shiga ɗakinta ta buɗe sif ta ɗauko wata babbar ƙwarya ta fito ta yi wuf ta faɗa ɗakin Amira ta ajiye akan kujerar ta ɗauki doguwar rigar ta da ta cire kafin ta shiga wanka ta lulluɓe ƙwaryar ta fito da sauri ta koma ɗakinta tana sauke ajiyar zuciya har ya ɗauko takardun. Amira ba ta fito ba, don haka tana fitowa ya bi ta ɗakin yana cewa, "Don Allah ki yi da jiki." Amira tana tura baki gaba ta janyo rigar don ta shigar da ita ta saka a kwandon kayan wanki. Nan ƙwarya ta bayyana rufe da faifai kamar za a ga nono a ciki. Daga ita har shi mamaki suka yi, wanda Salis ya ɗauka nata mamakin tsoro ne ya ce, "Wannan fa?" A tsorace ya ce ta ce, "Wallahi ban san daga inda ta fito ba." Ya kai hannu ya buɗe ƙwaryar, nan gajerun wandunansa suka bayyana a linke tsaf. Tare da ƙananan kwalaben turare da wata laya ƙarama. Sai takarda a rubuta Salis, Safiya, Na'ima, Kausar, daga ƙasa aka rubuta Farraƙu duk cikin rubutun ajami kuma da tawada. Salis kansa ya fara juyawa da ƙyar ya kalli Amira da take muzurai ya ce, "Amira, menene wannan?" Ta ce, "Wallahi ban san ko menene ba." Ya ce, "Haba Amira, ya za ki ce mun baki san ko menene ba bayan ga abu nan ya bayyana a ɗakin ki, ga wandunan da na daɗe ina nema ban gansu ba, ga turare, kwalbar turarurruka, ga laya a ciki. Haba Amira, haka zamana zai kasance da ke? Dama babu amana, babu tausayi, dama duk wasu abubuwan da suke faruwa na sirrance-sirrance da nake ta zargin baiwar Allahn can Safiya da shi dama ke.
Hankalin Salis ya tashi, ya je ya tafi gida, ya je ya samu Hajiya yake sanar mata abubuwan da ke faruwa. Hajiya ta ce, "Gaskiya Salis ban yadda ba. Anya ba shirin waccan matsiyaciyar matar ba ce Safiya take so ta ma Farra'u da matarka amarya, saboda yanzu ita wannan ta samu tana kyautata ma, sakamakon ita gaba ɗaya ta juya maka baya." Ya ce, "Hajiya, ni fa gaskiya wannan lamarin na Amira ya fara isa ta. Wannan baiwa Allah ina cutar da ita, ina gaya mata maganganu marasa daɗi sakamakon abubuwan da nake ganin kamar ba ta son aurena ne da wannan yarinya. A yanzu na gano cewa Safiya ba matsalar gidana ba ce. Safiya ba ta da sa hannu akan wasu al'amura na gidana. Wannan Amira ita ce take so ta mun tarwatsa min gida sakamakon ba ta ƙaunar wannan baiwa Allah. Na san halin Safiya ciki da bai. Safiya tun tana ƙarama, tun tana yarinya, ko mahaifiyar Samira da mahaifin Samira ba su isa su faɗa mana halinta ba, saboda na san ta tun kafin ta girma, tun kafin ta kawo wannan lokacin ta zama uwar 'ya'yana. Gara na sawwaƙe ma Amira mu rabu cikin salin alin. Ba na son a ce wani ƙalubale na tsibbace-tsibbace ya shigo gidana. Da ina zargin Safiya da ita da Maman Affan ce take ziga ta, take ba ta layoyi, take mata tsibbace-tsibbacen a kaina. Amma a yanzu Hajiya na gano cewa Safiya ba matsala ta ba ce. Safiya ba ta da hannu a cikin wannan al'amuran da ke faruwa. Gaskiya Hajiya, gaskiya zan rabu da Amira. Ba na jin daɗin irin wannan abubuwan da ke faruwa. Ta canza kwata-kwata a cikin kwana biyun nan. Amira ta juya ba yadda na saba ganin ta ba, ba a yadda ta shigo gidana a matsayin matata ba. Ta juya wasu al'amura ta tsoro a yanzu a cikin rayuwarta. Na kasa gane mata sam. Na rasa yadda al'amuranta suka juya." Bayan kwana 2 da faruwar wannan abun, Hajiya ta ce ma Salis, "Ka yi haƙuri, ka bani nan da kwana 2." Bayan an kwana 2 ya zo ya samu Safiya a ɗaki ita da 'ya'yanta a rungume, suna cikin wani yanayi na rashin jin daɗin walwalarsu a cikin gida. Ya shigo ya ce, "Safiya, me yake faruwa ne? Na ganki da 'ya'ya kin rungume su, hankalinki a tashe, kin shiga cikin wani yanayi na rayuwa wanda na daɗe ban ganki a cikinsa ba. Me yake faruwa ne?" Ta ce, "Babu komai Salis, kawai dai ina tunanin rayuwa ne a yadda da na kasance ga kuma halin da na tsinci kaina a ciki a yanzu, wanda sanadiyyar ƙara aurenka. Amma kar ka sa hakan a ranka na san cewa ni ba na son ka ƙara aure. Ba haka nake nufi ba sam. Kar ka min mummunan tunani a kan matarka. Don Allah Salis, don Allah duk wani abubuwa da ke faruwa tsakanina da matarka ka riƙa yin tunani kafin ka yanke hukunci. Ka riƙa nazari sosai a matsayinka na magidanci wanda yake kula da mata biyu a yanzu." Safiya ta ce, "Salis." Ta ƙara cewa, "Salis." Ta ƙara cewa, "Salis." Ya ce, "Safiya, me yake faruwa kike ta kiran sunana haka, wanda ban taɓa jin kin kira ni irin wannan suna har sau uku ba?" Ta ce, "Don Allah, don girman Allah, duk abin da ke faruwa a cikin gidan nan, idan ka ga wani abu ya shige maka duhu, ka riƙa tambaya. Kar ka zo ka yanke hukunci wanda daga baya za ka zo ka yi dana saninsa. Ka riƙa lura, mu matanka ne, a ƙarƙashinka muke, ikonka muke bi. Duk wani abubuwa da ke faruwa a gida dole sai da saninka. So saboda haka tsakanina da wannan matar zuciya ɗaya nake zaune da ita. Ban taɓa sata a rai ba a zaman cewar zan cutar da ita ko kuma zan cutar da kai a matsayin wannan auren da kai." Safiya ta ce, "Ga 'ya'yana nan tun da ka yi auren nan Salis, a matsayinka na mahaifinsu, ba su taɓa samun walwala a gidan nan ba. Ba su taɓa samun farin ciki a yadda da suka tsinci kansu har a zuwa yanzu ba. Sun canza 'ya'yana, ba sa cikin walwala, ba sa cikin jin daɗi. Ka duba abin da ya faru da Na'ima a baya, ita da Amira akan fifita. Ka kalli wannan abu dan." To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.